Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacce shahararren malamin addinin musuluncin nan, malamin Larabawa da baƙaƙen fata, malami daga Jami'atul Azhar ta ƙasar Egypt wato Misira, wato Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya fito cikin ruwan sanyi ya biya wa malaman Wahabiyawa, Salafa, 'yan Izala wa'anda suke kan mummunar aƙidan nan akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya yi bayani filla-filla da hadisan da su wa'annan malaman suka dogara da shi na kore iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama daga aljanna, inda shehin malamin ya fashin baki sosai. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin yadda Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya biya wa wa'annan mutane masu kore iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama daga aljanna. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, wannan wani takaitaccen karatu ne akan wata matsala mai haɗari da ake yawanta da ita a cikin musulmai, wanda zai wahala a shekara ba a tada ta sama da so ɗaya ba. Wato ita ce matsalan iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda wasu suke faɗa hankalinsu kwance suna dariya ma da ɗaga murya, sai su ce wai iyayen ma'aiki suna wuta, wal iyazu billah. Wanda faɗan wannan maganar ga dukkanin mai karatu mai natsuwa wanda yake da haske a karatunsa ya san cewa faɗan ɓarna ne da fasadi a doron ƙasa, wanda inda a ce shari'ar musulunci ake, mai faɗin haka a kan mimbarinsa, mai zuwa cikin amawa yana faɗin haka, wallahi sai an ladabtar da shi. Gwamnatin musulunci ba za ta ƙyale shi ba. Wannan faɗin haka a cikin al'ummar musulmi fasadi ne, ɓarna ne, saboda dalilai mabambanta. Dalili na farko, maganan cewa wane ɗan aljanna ne ko wane ɗan wuta ne haƙƙi ne na Allah da manzansa. Baya halasta ka kama sunan wani ka ce masa ɗan wuta ko ɗan aljanna in dai baka da nasi. Na farko kenan. Sannan kuma akwai ƙa'idan da malamai suke da shi tabbatacciya na cewa dukkanin waɗanda suka rayu kafin annabtar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman daga cikin Larabawa, ba su daga cikin waɗanda Allah zai musu azaba akan kafircinsu. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. So a sanda muka samu wani nassi da yake cewa ɗaya daga cikinsu waɗanda suka rayu kafin annabtar manzon Allah yana wuta ko yana aljanna, to wannan nassin zai shiga cikin lissafin abin da ake ce musu almutashabihat ko almushkilat, wanda kai tsaye ba a gina aƙida a kansu, ba a gina fahimta a kansu, ana bi a hankali wajen mu'amala da su, saboda sun yi karo da wata ƙa'ida ta musulunci, sun yi karo da wasu nassosin da suka fi su ƙarfi. Ba za a ce musu ƙarya ba, ba za a ce musu raunana ba, sai da dalili na istilahi na malaman hadisi, walakin kai tsaye ba za a gina fahimta ko aƙida da su ba. Wannan shimfiɗa na biyu kenan. Shimfiɗa ta farko, ƙa'ida ta farko, cewa wane ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne baya halasta sai da nassi na wahayi. Na biyu, waɗanda suka rayu kafin annabtar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hukuncinsu tabbatacce ƙa'ida cewa Allah bai musu azaba akan kafircin da suka yi. Sai dai Allah zai abin da ya so da su ranar lahira, ko ya musu gafara ko ya ƙyale su ba azaba, sa'annan kuma ba shiga aljanna. To a sanda muka samu wani nassi game da ɗaya daga cikinsu, wannan nassin Ana taka tsantsan da shi, kai tsaye ba a gina aƙida ko fahimta da shi. So bayan wannan sai mu zo abu na gaba, cewa iyayen annabi na wuta. A Hausa idan aka ce iyayen wani, cikin ɗayan biyu ne, ko dai kana nufin mahaifinsa da mahaifiyarsa, ko kana nufin ma hadda kakanninsa da baffanninsa da sauran wato waɗanda nasabarsa yake koma musu. To masu faɗan hakan zahiri cewa ba wannan ma'anan suke nufi ba, in sun ce iyayen ma'aiki na wuta wal iyazu billah, suna nufin mahaifinsa da mahaifiyarsa. To wanda ya faɗi wannan ka tambaye shi a ina ya samu, wani nassi ne ya zo ya ce iyayen ma'aiki wal iyazu billah suna wuta? Zai ce maka hadisin da ya zo a Sahihu Muslim, inna abi wa abaka finna. Sai ka ce ya fassara maka hadisin. Akwai wanda ya isa ya yi tarjaman wannan hadisin ya ce ma'anansa iyayen annabi na wuta? Hadisin bai ce inna aba'i wa abaka ba, hadisin bai ce inna abi wa ummi wa abaka ba, bai ce haka ba. To ta ina ka samo iyayen annabi? Saboda haka faɗin haka kuskure ne, ɓarna ne. Idan ma hadisin kake so ka koyar da mutane, to ka fassara shi yadda ya zo, kakka ƙara san ranka, kakka ƙara ra'ayinka. Hadisin bai ce iyayen annabi ba. Wannan na biyu kenan. Na uku, malamai na cewa, musamman al'imamu Suyuti a cikin littafinsa Alhawi lil Fatawi, yana cewa babu wani hadisi da ya inganta game da cewa mahaifiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tana wuta. To a matsayinka na ɗalibin hadisi mai cewa kai kana riƙe da nassi, ba abin da za ka faɗa sai da dalili, babu hadisi ingantacce da ya ce mahaifiyar ma'aiki tana wuta. To a san da ka ce iyayen annabi na wuta, ba san ranka kai ba, babu shi. Wannan na biyu kenan. Sannan na uku, shi wannan nassin inna abi wa abaka fin nar ɗin, dukkan wanda yake karatun hadisi yake bibiyan mas'ala, ya karanta littattafan da malamai suka rubuta a kai, zai tabbatar ma cewa akwai tattaunawa, akwai munaƙasha game da wannan hadisin ta ɓangaren riwayarsa da ta ɓangaren ma'anan da yake bayarwa. Ta ɓangaren riwayarsa, wannan hadisin an rawaito shi ta hanyoyi mabambanta a littattafai mabambanta. Wannan hadisin an rawaito shi ta hanyoyi mabambanta a littattafai mabambanta. A Sahihu Muslim ne kaɗai ya zo da lafazin inna abi wa abaka finnar. Amma wasu hanyoyin ya zo da lafazin maimakon inna abi wa abaka finnar, iza mararta bi qabri kafirin fabashirhu bin nar, ko kuma haisu ma mararta bi qabri kafirin fabashirhu bin nar. Sannan al-Imamu Suyuti na cewa wanda ya rawaito iza mararta bi qabri kafirin ko haisu ma mararta bi qabri kafirin maimakon inna abi wa abaka fin nar awthaqu min wanda ya rawaito inna abi wa abaka fin nar. To wannan kaɗai in ka tsaya abinda al-Imamu Suyuti ya faɗa, da wanda ya rawaito iza mararta ko haisu ma mararta bi qabri kafirin, da wanda ya rawaito inna abi wa abaka fin nar, ka duba a ilmance da ka'idojin istilahi in kai ahalin abun, shin tabbas awsaqu minhu ko sa'annin juna ne ba wanda ya fi wani? Idan ya zama awsaqu minhu, to kai amfani da ka'idan malaman hadisin a san da wani siƙa ya rawaito abin da ke saba ma abin da awsaqu minhu ya rawaito. Idan kuma duk matsayinsu ɗaya ne, sai ka auna. Inda adalci, ƙarken abu shine ke tawakkufi, ba za ka tabbatar da ma'anan ba, ba za ka kore ba, kai shiru ka kama bakinka. Idan ta wajen riwaya akwai matsala. Sannan ta ɓangaren ma'ana lafazin larabcin inna abi wa abaka finnar, hadisin gabaki ɗayansa yanda yake, wani mutum ya zo ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa aina abi, ina babana yake, me makoman babana? Sai annabi ya ce da shi huwa finnar, yana wuta. Sai hankalinsa ya tashi, fuskarsa ta canza, daga gani ya shiga tashin hankali da damuwa, ya juya zai tafi cikin ɓacin rai. Wanda a zahiri a wannan halin da ya tafi zai iya yiwuwa bayan ya tafi ya ridda ya ce a in dai babana na wuta to ni ma na zaɓi mu je wutan tare da shi, na bar musulunci. To manzan Allah da Allah ya sifanta shi da Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, ba zai bar ɗaya daga cikin al'ummansa yana tunkarar fitina da bala'i na barin musulunci ya ƙyale shi ba. Bayan ya juya zai tafi cikin ɓacin rai, sai annabi ya kirawo shi, ya umarci a dawo da shi, ya dawo. Sai annabi yake faɗan masa wannan lafazin a riwayan Muslim ɗin, inna abi wa abaka finnar. To me ma'anansa? Wasu malaman sun tafi akan cewa wannan abi ɗin da annabi ya faɗa ba ma'anansa mahaifi ba ne. Abin da annabi yake nufi da shi cewa ni ma ina da makusantana waɗanda suke kamar uba, kamar mahaifi a wajena, su ma za su shiga wuta. Saboda haka idan ni ya zama akwai makusanci na mai mahimmanci a wurina da zai shiga wuta, bai kamata kai ma hakan ya dame ka ba. Ma'ana wani abu a balaga da ake ce masa almushakala, kamar a ƙur'ani wa yamkuruna wa yamkurullah wa makaru wa makarallah. Ma'ana abin da ke fitowa daga wajen Allah ba makirci ba ne, sakamakon makirci ne, saboda mushakala aka kira shi da makirci. To wannan inna abi ɗin annabi ya faɗe shi ne saboda mushakala. To me ma'anarsa? Malamai suna da fassara biyu. Akwai masu cewa wannan abi ɗin Abu Talib ake nufi. Al'imamu Suyuti ya naƙalto haka a cikin littafinsa Alhawi da littattafan da ya rubuta akan matsala. Inna abi, abin da annabi yake nufi da shi Abu Talib. Saboda akwai wasu hadisai da suka zo akan Abu Talib, nassi sarihi da suke tabbatar mu cewa zai shiga wuta, shine ma yafi kowa haɗuwa da sassauci a cikin wuta. A cikin Bukhari da takriban Sayyidina Abbas yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan makoman Abu Talib da kuma shin zai amfanu da hidiman da ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da bai mutu yana musulmi ba. Sai Annabi yake ba da amsa a ƙarshen hadisin yake cewa huwa fi dahdahin minan nar ko fin nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana ɗan wani wuri a cikin wuta, kamar wuri wanda azaban da ke wurin ba shi da yawa. Annabi ke cewa da ba dan ni ba da ya zama fiddarkil asfal, ko ya zama can can cikin wutan, amma an sa shi a ɗan sama sama, baya shan wuta kamar yadda sauran suke sha saboda hidiman da ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya san damuwan da ya samu, kamar yadda ya zo a hadisai na mutuwan Abu Talib kafin ya faɗi kalman shahada. Wannan abun damuwa ne ga ma'aiki, kuma Abu Talib ya zama ma annabi sallallahu alaihi wasallama matsayin mahaifi. Duk abin da mahaifi ke masa ya yi masa, ya tsaya masa. To ko wanda ba ɗan uwan mahaifinka ba, wanda ya tsaya maka kana yaro har ka girma ka zama wani abu, zaka ce masa baba, kuma kana kallon shi a matsayin baba. Yanda kake jin raɗaɗin abin da zai taɓa shi, yanda kake jin raɗaɗin abin da zai taɓa mahaifinka, haka kake ji a kansa. To wa'annan ƙara'in ɗin yasa wasu malaman kaman Ibnu Hajar Al-Haitami bitta an rawaito shi ma ya fassara abinan ɗin da Abu Talib. Sannan kuma akwai fassaran cewa a wato wannan abi ɗin abin da ake nufi da shi Abu Jahal, wanda ayan Qur'ani ta tabbatar ma cewa ɗan wuta ne, sai yasla naran zata lahab. Sannan Abu Talib da Abu Lahab dukansu sun riski annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To in an ce suna wuta, wannan bai saba ma ka'idan wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula ba. Amma idan aka ce mahaifin Annabi ake nufi, ya saba ma wannan ka'ida, kuma nassin ba sarihi ba ne, ba qat'i ba ne, ba abun a gina aqida a kansa ba ne da fahimta a kansa. So saboda haka wannan a taƙaice abin da zan iya cewa kenan akan wannan karatun. Cewa iyayen Annabi na wuta da wannan ibaran barna ne, cutar da Annabi ne, kuma mai yin hakan ya cancanci a ladabtar da shi in ana shari'ar musulunci. Kuma tabbas faɗan hakan zagin Annabi ne. Malamai da yawa sun yi fatawa akan cewa mai zuwa cikin mutane ya ce iyayen Annabi na wuta la'ananne ne, tsinanne ne, kamar yadda Ibn al-Arabi al-Maliki aka rawaito yana faɗin haka. Haka Suhaili ma a cikin wasu littattafai nasa shi ma ya faɗi ne abu mai kama da haka.
Wanda sun tafi cewa ko da a zuciyarka kana da itikadin cewa iyayen annabin na wuta, ka zo kana faɗa a cikin al'umma laifi ne mai girma wanda zai jawo maka la'ana, kuma ka cancanci a ladabtar da kai in ana shari'ar musulunci. Saboda annabi bai ce iyayensa ba, kai ne ka ƙara, san ranka ne, fahimtar ka ne. Sannan kuma shi nassin abi ɗin akwai naƙadi game da shi. Shi kuma sanda aka samu naƙadi akan abu, yana sa mai hankali mai karatu ya zama baya da tashaddudi akan matsalar. Muna fatan Allah ya ƙara mana ganewa, ya rage mana san rai, ya azurta mu ruƙo da abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bar mana, ya azurta mu ikhlasi albarkacinsa sallallahu alaihi wasallam, wa sallallahu ala nabiyil karim.
Alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci kuma malami daga Jami'atul Azhar, wato a Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari kenan aka saurara, a yayin da shehin malamin ya biyo ya biya wa Wahabiya Salafa ‘yan Izala wa'anda suke kan aƙidar na ta raina iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar fitar da su daga aljanna. Allah ya saka wa Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari da alkhairi da irin wannan bayani da ya yi gwari-gwari filla-filla, wanda duk wanda yake da ƙirjin ɗaukar gaskiya kuma Allah ya sa yana da rabon gane gaskiya, wallahi a bayanin Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari kawai ɗin nan da yayi ya kamata mutum ya gane gaskiya. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.